Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka imani, amin." Yace wai ita sallah idan an zo cikawa ake ko ramawa ake yi? Ita sallah jama'a cikawa ake yi, ba ramawa ba. Kamar ya cikawa, kamar ya ramawa, me bambancin cika sallah da rama sallah? Cikawa al-itmam, ramawa al-qada. Wa ma fatakum fa atimmu ne annabi ya ce. Riwayar da ta zo ma ya ce faqdu din tana nufin fa atimmu ne. Idan an ce ramawa, bari mu buga da misalin sallar isha'i, ita za mu yanzu insha Allah. Zan faɗi kuskure ɗin wanda ake na kuskuren, sai in faɗi na daidai kuma. Na kuskure shine yanzu mutum ya zo sallar isha'i ya tarar da liman a raka'a biyun ƙarshe. Kaga ya samu raka'a biyu fatiha kaɗai tare da liman. To da ya zo bayan liman ya yi sallama sai ya tashi kawai sai ya miƙe sai ya fara karatu a bayyane ya kuma ƙaro sura. Saboda shi a tunaninsa abin da ya kubuce masa ai fatiha da sura ne bai samu ba, kuma haka ne ko? Jayyid. Da haka sai ya ɗauko fatiharsa da turarsa a bayyane sai ya yi. Kaga nan gurin ramawa ya yi, abin da ya kubuce masa ne ya me? Ya rama. Raka'a ta biyu ma sai ɗauko fatiha da sura a bayyane sai ya yi ta kawai sai assalamu alaikum ya gama. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Wanne ne daidai ɗin? Daidai ɗin shine idan ka zo ka bi liman, kullum kai abin da za ka maida a sallar da ka samu liman, abin da ka same shi a kai shine farkon sallar ka kai, shine a wajensa ƙarshe, amma kai ita ce farkon sallar ka, saboda ai ba za a yi ta upside down ba ai. Da haka kai ita ce farko. To sura fa ya ɗauke maka, ba dole ba ne ai, tunda kai ka bi liman, da haka ya ɗauke maka. Don haka idan ya zo daidai ɗin shine in ya tashi bayan liman ya assalamu alaikum, sai ya kawo fatiha a ɓoye, ya ƙara fatiha a ɓoye, sai ya sallama. Wannan shine itmam, shine cika sallah. To kuma shari'a cewa ta yi a cika, amma da yawa in an idar da sallah kamar isha'i ɗin nan zaka gani da an tashi sai ka ji masallaci ya kaure, Allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Ba haka ba ne. Ai haƙuri, kun san shi ilimi haka yake. Abinda muka saba muna yi ba shine yake nuna shine daidai ba. Duk cikin ma littattafai na da suke bayani akan sallah, abin da ya zo da ke da hadisan kuma manzon Allah cewa fa atimmu. To idan magariba ce ya zan yi? Sai na zo na samu magariba raka'a ɗaya na samu. Idan ya tashi zai kawo fatiha da sura a bayyane. Kaga ya haɗa ta da me? Da ta farkon da ya samu a wajen liman, dan shi ita ce ta farko a wajensa. Zai yi zaman tahiya. Kaga sun zama nawa? Biyu. Daman duk raka'a biyu akwai zaman tahiya. Sai ya tashi ya ƙaro ɗaya, ya cikato ɗaya, sai ya fatiha zalla. Saboda shi a wajensa farkon sallarsa kan ya gama. To amma shi ma magariba kuskure yawanci ake yi. Idan mutum ya samu raka'a ɗaya sai ya ce a to ai saura masa raka'a biyu, kawai sai ya tashi fatiha da sura, fatiha da sura, sai ya sallama. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk wanda ya samu magariba raka'a ɗaya, to in ya tashi ɗayar zai nemo ƴar uwar ta jona mata, kuma sai ka mata zaman tahiya. Kaga an lissafa ka yi zaman tahiya wajen guda uku kenan, ba komai, haka shari'a ta ce. Sannan sai ka ɗauko fatiha ka ita ce ta ƙarshe. To haka magariba, haka isha'i, haka sauran salloli. Don haka jama'a, cikawa ake yi ba ramawa ake yi ba. Cika sallah ake yi ba rama sallah ake yi ba. Allah sa an gane.